Shin menene blue card a ƙwallon ƙafa? Yaushe za a fara amfani da blue card a ƙwallon ƙafa? Me yasa za a fara amfani da blue card a harkan ƙwallon ƙafa? Kuma blue card nawa za a ba mutum domin ya zama jan kati? Har tsawon wani lokaci ne da aka ba ɗan wasa blue card zai dawwama? Kuma wani irin laifi ɗan wasa zai yi domin a ba? Assalamu alaikum, barkan ku da masu sauraro, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a labaran namu na yau. Kuwa za ku fara jin bayani dangane da sabon tsarin da aka kirkiro na blue card a harkan ƙwallon ƙafa. Kana kuma za ku ji ɗan wasa Frenkie de Jong yana so ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana. Da kuma shi ma matsayin ɗan wasa Robert Lewandowski a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duk a cikin bidiyon namu na yau. Amma dan Allah dan uwa, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka daure ka mana like, ka mana subscribing, domin haka ne kawai zai sa ka sake ganin sabon bidiyon mu na gaba idan mun ɗaura. Ƙwallon ƙafa yana canzawa a cikin sauri daga zamani zuwa zamani, kamar yadda aka kirkiro da VAR, wato VAR, wato Video Assistant Referee, kuma an fara da wasannin ƙasa da ƙasa, sannan an sake sabunta gasar UEFA, kuma yanzu an kawo wani sabon kati, blue card. Za mu fara da shin menene blue card a ƙwallon ƙafa? Yaushe za a fara amfani da blue card a ƙwallon ƙafa? Me yasa za a fara amfani da blue card a harkan ƙwallon ƙafa? Kuma blue card nawa za a ba mutum domin ya zama jan kati? Har tsawon wani lokaci ne da aka ba ɗan wasa blue card zai dawwama? Kuma wani irin laifi ɗan wasa zai yi domin a bashi wannan blue card? A baya dai alƙalin wasa sun yi watsi da rashin amincewarsu na amfani da blue card a kakar wasa ta shekarar 2023 zuwa 2024, musamman a gasar Premier. Kuma 'yan majalisar hukumar dokokin ƙwallon ƙafa na ƙasa da ƙasa mai suna IFAB, wanda aka fi saninsa da International Football Association Board, a yanzu sun ba da izinin yin amfani da shi a fagen ƙwallon ƙafa. Gabatar da katin shuɗi shine sabon hanyar da gasan ƙwallon ƙafa ke canzawa. Ko da yake wannan ba sabon salo bane a duniyar wasanni. Yanzu dai zan fara muku bayani dangane da katin shuɗin. Ana ba da katin shuɗin don rashin yarda a cin zarafi, kuma ɗan wasan da aka hukunta shi ta hanyar katin shuɗi zai kimamin kusan minti 10 a wajen fili, yayin da kuma ƙungiyarsa za ta ci gaba da buga wasa ba tare da shi wannan ɗan wasan da aka bai wa katin shuɗi ba. Hukuncin da zai sa a bai wa ɗan wasa katin shuɗi shine jawo ɗan wasa ƙasa wanda zai dakatar da kai hari. Hakan zai haifar da sakamakon bayar da katin shuɗi, wato blue card. Ga misali kamar haka: ɗan wasan baya Chiellini ya jawo ɗan wasa Bukayo Saka a wasan ƙarshe na Euro 2020 a Wembley Stadium, wanda hakan ya sa aka bai wa ɗan wasan baya na Italiya katin gargaɗi, wato yellow card. Amma kuma a halin yanzu a bisa sabuwar dokar, amma a yanzu za a yi tsammanin alƙalin wasa zai buɗe da blue kati. Shin wai katin shuɗi, wato blue card, nawa ne zai yi daidai da jan kati? Idan aka nuna wa ɗan wasa katin shuɗi biyu a wasa ɗaya, wato blue card, na biyun zai sa a kore shi daga sauran mintuna da ya rage na cikin wannan wasan, wanda hakan ya zama red card. Hakanan kuma za a iya koran dan wasa idan aka bashi blue card kuma aka bashi katin gargaɗi, wato idan yana da blue card guda ɗaya, yana da yellow card guda ɗaya, hakan zai sa ya zama red card, wato jan kati, wanda shine katin kora. Kuna tare da mu kawo yanzu. Dan Allah dan uwa, me zai hana ku mana like, kuma na subscribing? Domin haka ne zai ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da muku sabon bidiyo. Mun gode, mun san za ku yi. Dan wasa Frenkie de Jong da ana alakanta shi da barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tun lokacin da ya zo a shekarar 2019 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax. Wataƙila wannan ba abun mamaki ba ne bayan ganin sabon jita-jita ya taso bayan da coach Xavi Hernandez ya sanar zai fice daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan ƙarshen kakar wasa ta bana. Sabon bayani game da makomar ɗan wasa Frenkie de Jong ya fito ta hannun ɗan jaridar nan mai suna Onze Luis Canut, wanda aka san yana kusa da Ronald Koeman, wanda shine tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin a maye gurbin shi da coach Xavi Hernandez. Kuma an yi la'akari da cewa ɗan wasa Frenkie de Jong bai yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba a halin yanzu, inda ɗan jaridar nan mai suna Canut ya yi la'akari da cewa matsayin ɗan wasa Frenkie de Jong ya canza cikin kwanan nan, baya shirin ci gaba da rufe ƙofarsa ta fita a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar yadda ya a ƙarshen kakar wasa da ta yi. Abin da ya canza ra'ayin ɗan wasa Frenkie de Jong da Canut ya yi la'akari da cewa De Jong yana ɗan take ci a halin da ake ciki a Barca saboda baya samun nasarar lashe muhimmin sunayen sarauta a club ɗin, wanda kuma a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana ci gaba da sa idon ta akan ɗan wasa Frenkie de Jong ɗin. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Joan Laporta ya ba da bayanin cewa club din na England mai suna Manchester United sun ba da kuɗi da ya kai kimamin euro miliyan 100 wa ɗan wasa Frenkie de Jong a kakar wasa da ta wuce. Sai dai a wannan lokacin club din ya ƙi amincewa da tayin saboda bisa kin ɗan wasan ya bar ƙungiyar. Manajan Man United mai suna Erik ten Hag tabbas babban masoyin tsohon ɗan wasan Ajax ɗin ne, kuma yana so ya sake haɗuwa da ɗan wasan a gasar Premier, duk da cewa an ɗauki ɗan wasa mai shekara 26 a matsayin muhimmin ɓangare na sabon shirin sabon aiki a Barca. Dan wasa mai shekara 26 ya ji takaicin halin da ake a yanzu, wanda shi ɗan wasa Frenkie de Jong bai samu damar cika burikansa na lashe babban gasa ba. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya tana da shakku akan ɗan wasa Frenkie de Jong, wanda a idanunsu ba lallai ne ya sake kasancewa a kulob ɗin ba. Saboda haka ƙungiyar ta fara amincewa da ra'ayin ɗan wasan tsakiyar na ficewa daga kulob ɗin, saboda an bayyana cewa za ta sayar da muhimmin ɗan wasan ta domin ta samu babban kuɗaɗe. Dan wasan ƙasar Netherlands ɗin a halin yanzu da shine yana kan gaba.
A cikin ɗaukan albashi. Yana samun kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 24.8 a kakar wasa ta bana, wanda ya fi kowane ɗan wasa albashi a kulob ɗin. Ko da yake daraktan kula da wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Deco ya bayyana cewa ba a shirye suke domin su sayar da muhimmin ɗan wasa domin shirin kakar wasa ta bana. Kuma an yi la'akari da cewa sayar da ɗan wasa Frenkie de Jong tabbas zai iya sauƙaƙa hakan.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.
Dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Robert Lewandowski, yana tattaunawa akan makomarsa ƙungiyar da kuma matakin da Xavi ya ɗauka na ficewa daga ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. A halin yanzu dai akwai raɗe-raɗin cewa Barcelona na shirin barin ɗan wasa Robert Lewandowski a lokacin bazara, idan muddin shi ɗan wasa Robert Lewandowski ɗin ya so. Amma kuma shi ɗan wasa Robert Lewandowski ya nuna wata babbar alama da yake son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A halin yanzu dai Barca tana taka leda a Montjuic, wato gida na wucin gadi, a yayin da ake gyara a Camp Nou. Kuma yayin da shi ɗan wasa Robert Lewandowski ya bayyana cewa yana son sake buga wasa a shahararren filin wasa, wato Camp Nou kenan. Ga wani furucin ɗan wasa Robert Lewandowski da za ku ji kamar haka. Eh, ba shakka wannan yana ɗaya daga cikin manufofi na an sake buga wasa a Camp Nou. Kamar yadda ya shaida wa gidan jaridar Diario Sport. Filin wasa ne na sihiri, filin sihiri. Kuma eh, tabbas ina son yin wasa a can. Har yanzu za mu jira watanni 10. Ina tsammanin ina jin daɗin sosai a cikin birnin. Kuma dangina ma suna murna sosai. A halin yanzu da Catalan za su koma Camp Nou a kakar wasa mai zuwa, inda a wannan lokacin ne za a naɗa sabon koci wanda zai maye gurbin Xavi Hernandez. Dan wasa Lewandowski ɗin ya ƙara da cewa ya fahimci matakin da coach Xavi ya ɗauka, inda ya ƙara da cewa kamar haka: Idan ka kasance kocin Barcelona ko kuma ɗan wasan Barcelona, tabbas za ka tsinci kanka a cikin matuƙar matsi.
Abu ne na al'ada, kuma ƙungiya ko ƙungiyar tana cikin wani mawuyacin hali fiye da da, tare da tawagar take da ƙananan 'yan wasa, in ji shi ɗan wasa Robert Lewandowski.
Kuma ya ƙara da cewa game da coach Xavi Hernandez kuma, na fahimci duk abin da wannan yake nufi. Shi ɗan Barca ne kuma ɗan wasan Barcelona ne, kuma a yanzu ya zama koci. Ta fuskar tunani yana da matuƙar wahala, kuma na fahimce shi sosai, ba a gare shi kaɗai ba, har ma da iyalinsa. Dole ne mu mayar da hankali kan wannan kakar saboda yanzu muna yin nasara tare da Xavi. A halin yanzu dai an kuma yi nazari kan yadda ɗan wasa Robert Lewandowski ke taka leda a kakar wasa ta bana. Duk da cewa ɗan wasan ƙasan Poland ɗin ya ci ƙwallaye biyar a wasanni 9 na ƙarshe da ya buga wa Barca.